السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Birrul Walidain, mafhumun wa fada'il wa adabu ahkam fi daw'il kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alai. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kai da mika ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai, ya ba mu ikon fassara daidai, ya ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan abin da ke cikin wannan littafi na umarni, ni da ku Allah ya ba mu ikon koyi da haka. Dukkan abin da ke ciki na hani da nisanta, ni da ku Allah ya ba mu ikon hannuwa da nisanta. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da jinƙai zuwa ga mahaifanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna. Ga waɗanda iyaye ke raye, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su ikon kyautata musu. Muna roƙon Allah ta'ala ya raba su lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kyautata wa mahaifa hatta bayan rasuwarsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamonkatar da mu da mahaifanmu da malamanmu da zuriyarmu, ya haɗa mu a gidan aljanna. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 15. Yau nawa ga wata? To, 19 ko abin da ya kama da haka ga watan Rajab, hijira shekara ta 1443 insha Allah. Darasi na 15, kuma akwai yiwuwan ya zama darasin ƙarshe a littafin insha Allah ta'ala. So da haka watakila wannan karatun sallah ne, ba ma na jajibera ba. Maybe karatun sallah ne. So littafin kenan zai zama, in an samu ikon kammalawa yau insha Allah, zai zama an yi darasi 15 a cikinsa kenan an kammala shi. Sannan wanda littafi kuke ba da shawarin a saka bayan shi? To ka gani, wato wasu kuna da wayo, wai duk wanda na ga ya dace. Wato maybe kun mun zaton kamar na fi ku iya zaɓowa ne. Haka ne? To na gode da zaton alherin, amma kuma na san kuna da ƙoƙari din insha Allahu ta'ala. To idan muna raye insha Allahu ta'ala za a san Darasin da za a yi sati mai zuwa din, insha Allah ta'ala, in har an kammala wannan din, insha Allah ta'ala. Amin. Allah ya samu wanye lafiya. Za mu tashi a darasi na 15 a littafin Birrul Walidain, Mafhumun wa Fada'il wa Adabu Ahkam fi Daw'il Kitabi wa Sunna na Fadilatu Sheikh Al-Allama Sa'id bin Ali bin Wahaf Al-Qahtani rahmatullahi alai, littafin da ke karantar da mu kyautata wa mahaifa, falalansa, fahimtarsa da falalarsa da ladubbansa da hukunce-hukuncensa. Muna cikin babi na ƙarshe a cikin wannan littafi mai albarka, insha Allah ta'ala, shine anwa'ul bir allati yuwassalu biha alwalidan ba'da mautihima kathira, nau'ukan ayyuka na ƙwarai na nagarta da ake saduwa zuwa ga mahaifa da su bayan rasuwarsu suna da yawan gaske, wanda idan Allah ya kaddara mahaifi ko mahaifiya ko duka biyu suka koma zuwa ga Allah, saboda rahama ta Allah, kyautata musu bai kare ba. Matukar kana raye ko kina raye, akwai ayyukan alkhairi da yawa da idan muka ci gaba da yi, ladan zai sadu gare su. Insha Allah za su samu ɗaukakan daraja a wurin Allah, za su ci gaba da shiga cikin ni'ima na Allah subhanahu wa ta'ala. Kai kuma ɗa da kake duniya ko ya, cikin taimakon Allah za ka ci gaba da samun lada ninkin ba ninki. Kuma daraja da ake samu na kyautata wa mahaifa ko da bayan rasuwarsu da idan kai, ana fatan insha Allahu ta'ala Allah ta'ala zai baka wannan daraja din. Na farko akwai istighfari, mun yi magana a kai. Na biyu akwai addu'a. Na uku akwai qada'ud dain anhuma, biya musu bashi. Na huɗu akwai qada'un nuzur, biya musu dukkan bakance da kansu ke kansu. Na shida akwai tanfidhu wasiyatihima, ƙoƙarin tabbatar da zartar da wasiyar da suka yi, da kuma qada'u siyamil fard, da kuma biya musu azumi na farilla, da kuma silatul rahim allati la tuwassal illa bihima, da kuma sadar da zumuncin da ba a sadarwa sai da su ɗin. Na tara, da ikon Allah za mu tashi. Tasi'an, na tara. Qala al-mu'allifu rahimahullah, malam mai wallafa wannan littafi, Allah ya masa rahama, ya ce: ikramu sadiqihima min ba'dihima, mutuntawa da girmama abokanansu bayan mahaifan. Idan mahaifinka na da abokanai da aminai, za ka ci gaba da girmama su da mutunta su da kyautata musu kamar yadda mahaifinka yake da ikon yi lokacin da yake raye. In akwai ayyuka da yake musu na alkhairi, a kwanakin sallah ne ko azumi ne ko 'ya'yansu ne ko abinci ne ko ragon layya ne ko kuma ɗan kuɗin makaranta ne, idan Allah ya sa kana da hali, to ana so ka ci gaba da yin wannan aikin alkhairi din. Idan ba ka da hali, sai ka kwatanta gwargwadon abin da Allah ya sauwaƙe maka. Idan mahaifiyarka na da ƙawaye, tana da aminai da take kyautata musu, ko wani abinci a azumi ko a layya ko wani ragon layya ko ɗan ɗinki take musu, ko da sai wani ɗan turame na zannuwa ta ba wasu ƙawayenta, idan Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarta, kana da hali ko kina da hali, ana so a ci gaba da yin wannan aikin alkhairi din. In mutum ba zai iya kwatankwacin abin da iyaye ke yi ba, to ana so ya kwatanta iya abin da Allah ta'ala ya bashi. Mafhum? Tayyib. Gaba na gaba, sadar da zumuncinsu. Wajibi ne idan mutum ya ga iyayensa akwai waɗanda suke sadar da zumunci da su a birni da ƙauye, lokacin da Allah ya ɗauki rayuwar mahaifiyarka ko mahaifinka ko duka biyu ko naki, sai ka zauna da 'yan uwanka ku rubuta sunayen wace ce baba take ziyarta. Akwai wance, akwai wance ƙawarta, akwai wance aminiyarta, akwai wacce tare suka tashi, akwai wacce yatta ce, akwai wacce kanwarta ne, akwai wacce yar ƙawarta ce, akwai wance kanwar ƙawarta ce, akwai wacce sun yi zama lokaci ɗaya a gari kaza ko a ƙasa kaza, ko kuma sun zauna lokaci kaza da kaza. Wasu ma daga aikin hajji kawai suke haɗuwa, daga nan sun zama ƙawaye. Waɗannan sai ka rubuta su. Idan kana da hali, daga lokaci zuwa lokaci sai ka ziyarce su. Idan baka gari, wasu yan uwa na gari kamar mata, sai ka ce, to da Allah wance, ke ki ziyarci wance da wance, ga dan abin da zan bayar, ki kai musu ₦2,000 ₦3,000 ₦3,000, ₦1,000.
Naira 500 500, naira 10,000 10,000, naira 50,000 50,000, gwargwadon abin da Allah ya sa za ka iya. Sai zama kai kai ne kake ƙoƙari ka tabbatar da zumuncin da babarka ke sadarwa tana raye yanzu bai yanke ba. In a da take wa abu a azumi, tana kai wane shinkafa kwano uku, wane guda biyar biyar, 'ya'yan wane da wane da wane masu sunanta ne, takan musu ɗinkin sallah. To sai ka yi ƙoƙari duk wannan ka ga bai yanke ba. In hidima ta maka yawa, ya zama kana da wata ya ko kanwa da kake dora kan al'amura din, a riƙa turo maka lissafin gwargwadon abin da zaka iya, sai ka tura musu. Haka zaka ba ɓangaren mahaifa, wane ne abokanan abbana, wane da wane da wane su suke raye. To sai ka yi ƙoƙari ka ga gwargwadon abin da mahaifi ke na kyauta, kai ma kana musu. To wannan shine ikramu sadiqihima min ba'dihima, girmamawa da mutuntawa da nuna karamci zuwa ga abokanansu da ƙawayensu bayan rasuwar mahaifanka guda biyu. Mafhum? Tayyib. Li hadith bin Umar radiyallahu anhuma, saboda hadithin sahabi Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda, wanda mun karanta hadisin a baya kamar a ƙarƙashin fakara ta 13. Anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahu qal, daga annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, inna abarral birri silatul waladi ahla wudda abi. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, inna abarral bir, lalle nagartacciyar nagarta, wato nagartacciyar nagarta, wannan Hausa ce. In kana neman nagartacciyar nagarta, wato in an tara nagarta, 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 to nagartar nagartoti gaba ɗaya shine silatul waladi, mutum ya sadar da zumunci, ɗa ya sadar da zumunci ko ya ta sadar da zumunci, ahala wudda abihi, ma'abota ƙauna da zumunci da babansa da kuma mamarsa. In kana so ka zama cikakken mai nagarta, to zumuncin da iyayenka ke yi da 'yan uwansu, yayinsu, kannansu, bafaninsu, kawunansu, ƙawayensu, abokanansu, ka tabbatar bayan rasuwarsu wannan zumuncin bai yanke ba. In mata kama ku yi division of labor ne, wance ke ki riƙe wance da wance da wance, wane kai ka riƙe wane da wane da wane, wance ki kula da wance da wace, zama ala ayyi halin in aikin yayi yawa to a kwatanta. Zumuncin iyayenmu ba za mu iya yin kamar sa ba. In ana ba da gari, astaghfirullah, na ba da gari, saboda ba yadda a yadda zamanin ne yake yanzu ka ce wai yadda iyaye suka tashi zai za ka iya yi. Su iyaye muna iya fin su karatu, amma ba mu fi su nagarta ba. Ba mu fi su nagarta ba. Za ka iya fin iyayenka, mahaifiyarka da mahaifi karatu, amma ban da nagarta. Zumuncin kawai da suke yi, wallahi in za ka kwatanta kashi 50 cikin 100 sai ya gajiyar da kai. Duk ƙoƙarinka sai ka gajiya, kuma su ba za su gajiya ba. Mahaifiyarka, ka kula, duk abin da za ka mata na kyauta in tana raye, kashi 70 ko 80 ko cikin 100 yadda ka bata haka take ba da shi. Su fa matan suka matsa maka ka ba su kuɗi, mahaifiya, ko ka gada ba ka bata, ba fa ga tafiya za ta ce aje a sayo kaji a ci ba ne. A'a, ba za ta ce aje a sayo min shadda kaza in ɗinka ne ko turmin zane kaza ba. A'a, gidan kaza an yi haihuwa akwai barkatu, za ta kai. Gida kaza an yi haihuwa, za ta kai kaza. Wance za ta aurar da ita, za a kai musu. Wane ya da daga aikin hajji, sai a sai kaji a kai masa. So duk abin da ka matan ba a hannun mutane ke karewa. Da iyaye mata ke jaura, asusu take yi, wannan asusun ba ta amfanar da kanta da naira ɗaya. Duk ran da aka fasa asusun, to a biki zai kare. Sai ka ga an tashi a zuriya, a da an yi haihuwa babu rufin asiri, babu arziki mai yawa, sai rufin asiri. Mace sai ta haihu, sai a mata samu turmi 50, 60, kuma ba wanda ta kawo biyu, duka daidai ne. To tunaninka sai ka tunani, to kuma ran da ita za ta biya, ya za ta yi ta biya? To abin kamar asusu ne. Cikin taimakon Allah kuma sai ga ita ma ta yi wa kowa. Yanzu kin aihu ɗaya kin samu 50, to a ran da za ki biya ba rana za ki biya guda 50 ɗin ba, ba rana ɗaya ba ne. Sai ka ga watakila bayan wata ɗaya wani taso, bayan wata uku wani taso. Wata ma da ta mikin Allah bai ba ta haihuwan ba, kuma ta miki. Wata ta yi ma sai ta koma zuwa ga Allah. Wata ta yi ma sai ta kaura a garin, a irin da ba ki ma da labarin ina ta zauna. Amma dai za su yi, ba kuma suna tsammanin wai sai an saka musu ba ne.
Kuma baka samun mahaifiyarka wai an yi aihuwa bata je ta yi gaisuwa ba, sai dai mahaifiyar ta ka yan zamani ne. Amma ne ta shiga ce wanda ake ce musu dattawa, irin wanda suka kai shekara 70, 80, 90 ko abin da ya kama da haka, ba a rasuwa ba su je ba, ba a rashin lafiya ba su je ba, ba a aure ba su je ba. Wata ran ma ba ta da lafiyar sai ta je gaisuwar, sai an je an ɗauko ta da kyar a can, sai ta zauna ta gagara dawowa. Kuma in ta murmure kwana 3 za ta koma. To in kai ka samu wannan jarabawa, ai za ni ta da muje haka kawai zaka ce ad-darura tubihul mahzura da sai kai mika. Ai haka ake yi, saboda mu ba uzurin ma ana neman uzurin, balle kuma ya zama an same shi. To ai ko magana ta kare. To shi yasa akan fi mahaifa karatu, amma gaskiya ba a fi su aiki. In ka samu mutum 100, zai wahala ka samu mutum biyu da suka isa su ce suna da yaƙinin sun fi mahaifansu, iyayensu nagarta, sun fi su zumunci, sun fi su haƙuri, sun fi su kyautatawa. Yana da matuƙar wahala. Mahaifiyarka fa ba ta da wata aya ɗaya da ta haddace akan zumunci ko hadisi in ba a yi sa'a ba, amma duk inda zumuncin yake sai ta je ta yi shi. Duk shekara ɗaya, biyu, uku sai ta je ƙauye ta gaida yan uwanta. Amma kai ga ayoyin ka haddace, ha kira'o'i da ruwayoyi ka iya, amma nambar babbanka ko kawunka na waya shekara 7 baka kira shi ba. In ma haga miskolan sai ka yi tsaki kada ya dame ka da wata buƙata ta duniya. Duniyar dukkaninta nawa take gaba ɗaya? Me a cikinta? Ai ita duniyar nan abin da ka kyautata shine naka. In kana neman abin da kai asara a duniya, shine abin da ka dankara a cikinka. Don ko a duniyar mafiya yawa a shadda yake karewa. In ma ba a yi sa'a ba, sai ka je ka ci nama mai daɗi, ka yi ta gudawa kuma ka rasu. Ba shi ne ƙarshen jin daɗin ba? A sau nawa ana wannan? Sau nawa guda ake kashe mutum kuma kai ka sayo nama? Ba shi ne cin turmuku ba, kurmusu ba? Sai ka yi ta yi. Amin. Don haka inna abarral bir, haƙiƙanin nagartacciyar nagarta, silatul walad, shine ɗa ya sadar da ahala wudda abihi, zumuncin da iyayensa ke yi, ma'abota zumunci ga iyaye. Wannan hadithi iya Muslim, hadithi na 2552. Allah ta'ala ya ba mu ikon ci gaba da sadar da zumuncin mahaifanmu. Wa idza kana min al-ihsani ila al-mayyit al-ihsan ila asdiqaihi. Malam ya ce idan har ya kasance kyautatawa zuwa ga mamaci shine kyautatawa zuwa ga abokanansa, ko kuma kyautatawa zuwa ga mamaciya shine kyautatawa zuwa ga ƙawayenta, falwalidu walwalida aula bi dhalika al-ihsan ba'da mautihima. To in ku haka ne, uwa da uba sun fi kowa cancanta a kyautata wa ƙawayensu da abokanansu bayan rasuwarsu. Abin da malai yake nufi shine idan kuna da wani common friend ko biyu, da kai da wani mutum, sunanka Malam Musa, sunansa Malam Ibrahim, kuna da wani aboki sunansa Malam Ɗanladi. Kai da Malam Musa da Malam Ibrahim kuna da Malam Ɗanladi, sai Malam Musa Allah ya ɗauki rayuwarsa. To ana son abokin kunnen wancan ka ci gaba da sadar da zumunci on behalf of wanda shi ma ya rasu. In ba haka ba, misali kuma abokin abokinka, idan abokinka ya rasu, to abokin abokinka abokinka ne. Abokin da kuka yi zama na amana da shi, idan ya rasu, to abokinsa in akwai hali ci gaba da sadar da zumunci on behalf of abokinka nan da ya rasu. To sai mala ya ce idan har aboki ana so ka ci gaba da riƙe abokantan abokanansa, sai ya ce to akwai wanda za a yi wa wannan ba kamar uwa da uba. Su suka fi kowa dacewa da a tabbatar da zumunci da ƙawayensu da 'yan uwansu bai yanke don rasuwarsu ba. Ina baka shawari ka rubuta, ina baki shawari ki rubuta. Duk abokanai aminan mahaifi ka rubuta su. Idan abu ya yi tsawo ba ka samu zuwa gida, ko a waya ka kira su ka gaishe su. Daga lokaci zuwa lokaci ka kira su ka gaishe su. Ka san dattawa ba sa raina alheri. Idan ka kira dattijo abokin mahaifin ka gaishe sau ɗaya, wani a sati guda zai da farin ciki. Ai wane ne wallahi dan dan abokina wane, ai yana can Abuja, a can yake aiki, naira ɗaya baka bashi ba, amma karamcin da ka masa kana birnin tarayya Abuja ka kira shi a waya, wallahi wani har ya koma ga Allah ba zai manta ba. Ba zai manta ba. Kawai bai dalili a wane ne ya kira da fada Goje kaza ya gaishe ni.
Bare Allah ya baka daman kana da ikon bashi 5,000 ko 10,000 ko 20 ko 50 ko 100, gwargwadon arzikin da Allah ya baka ko abin da ya kama da wannan. To wannan in ka musu kuma ba sa manta har abada. Don haka iyaye ya dace a yi wa wannan, saboda sun zauna da iyayenka a cikin amana da cikin kyautatawa da cikin mutuntawa. Kuma dukkan ai kyautatawa menene sakamakonsa? Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Shin kyautatawa na da wani sakamako in ba kyautatawa ba? Shin kyautatawa na da wani sakamako in ba kyautatawa ba? Babu. Mafhum? Tayyib, wani sura wannan zai zama? Suratul Rahman, aya ta nawa? Ban ga Malam Isa ba yau. To an sare kenan. Ina tsohon aran ma yake ne? Ustaz, ka da sare kai gogo. Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan zai zama Suratul Rahman aya ta 60 insha Allah. Amin. So da haka iyayenmu su ne waɗanda Allah ya wajabta mana kyautata musu. Ran da ba su nan, to ƙawayensu da abokanansu sai mu kyautata musu. Mun babba da misalai a nan a ayoyi da dama na kyautata wa iyaye a Ƙur'ani. Kalmar ihsan ɗin ma sanda ta zama kamar wata kalma ce da ke da synonymity da iyaye gaba ɗayanta, saboda yadda Allah duk inda ya kira iyaye kan kira kalmar ihsani ko wata kalma mai zama gurbin kyautatawa ɗin. Wa zai iya bani misalan ayoyin? Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Wani sura? Suratul Ahqaf, aya ta nawa? Aya ta 15. Wannan tayi. Kaga Allah ya wasiya ga mutum da iyayensa, ya ce a kyautata musu. Za a iya karo wata aya? Wa wasainal insana biwalidayhi husna. Mun yi wasiya ga ɗan adam da iyayensa da ya kyautata. Wannan zai zama wace sura? Banda Luqman da ga Suratul Ankabut. Yawa, zai zama Ankabut. Aya ta nawa zai zama? Sai dai ta 8 ko? Zai zama aya ta 8 ba 7 ba, zai zama 8. Akwai ƙarin aya? Wa wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Kaga da ni da iyayenka ka gode mana. Wannan zai zama wace sura kenan? Suratul Luqman, aya ta nawa? Aya ta 14 zai zama wannan. Zai zama aya ta 14 a cikin Luqman. Na'am, aya ta 14. Wadda ka kawo ɗazu ta Ahqaf ita ce ta 15, wannan zai zama 14. Akwai aya? Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Allah ya hukuntar kar'a bauta wa kowa sai shi, iyaye abu su me musu biyayya. Wannan wani sura? Suratul Isra, aya ta nawa? Aya ta 23. Haka ne. A ran ma kake ta rudewa, kana kai mu 30 da inda mun biya maka da mun shiga jeji. Aya ta 23 zai zama. Aya ta 24 ma akwai nau'in kyautatawa aiko, ita ce me? واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ya isa ko za a samu wata ƙarin aya? Ok, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Ku zo in karanta muku abunda Allah ya haramtar muku, kar ku tarayya da kowa, sai ce iyaye ku kyautata musu. Qul ta'alu zai zama wata sura? Suratul An'am. Haka ne. Aya ta nawa? Zai zama 151. Haka ne. Jazakallahu khairan. Ya isa ko akwai wata? Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a Wa bil walidaini ihsana. Ku bauta wa Allah, kar ku masa tarayya da komai. Sai ya ce iyaye ku yi me? Kyautata musu. Wannan zai zama wata sura, Suratul Nisa, aya ta nawa? 36 zai zama wannan, zai zama 36. To bismillah, mu ci gaba da karatu ko mala? Insha Allah, saboda muna so mu gaba yau ko? Don haka li hadithi Aisha ta radiyallahu anha, saboda hadithin na Aisha, Allah ya kara mata yadda, qalat, ta ce: ma ghirtu ala imra'atin min nisa'in nabi sallallahu alaihi wa sallam ma ghirtu ala Khadijata. Nana Aisha, ummul mu'minin wal mu'minat, uwar muminai, dattijuwar arziki, yar gidan dattijon arziki. In ka ji an ce ai zuriyar ba su gaji tsiya ba, su ne irin zuriyar Sayyidina Abubakar. Irin ka ji Bahaushe ya ce ai zuriyar nan ba su san tsiya ba, to su ne gidan dattawa. A zamanin sahabbai irin gidan Sayyidina Abubakar su ne irin gidan dattawan nan. A ce in kana neman aure je ka samu yar dattijo. To waɗannan su ne asalin dattawa, dattijon arziki kenan. Ita ce as-Siddiqa bintu Siddiq. Allah ya tabbatar da gaskiyanta, kuma Ƙur'ani ya tabbatar da gaskiyan babanta. Dukkaninsu Allah ya tabbata su a Ƙur'ani da masu gaskiya ne. Ita mai gaskiya ne, babanta dattijon arziki ne mai gaskiya. Amin ya rab. Qalat, ta ce: ma ghirtu ala imra'atin, ban taɓa yin kishi akan wata mace ba, min nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin matan Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ma ghirtu ala Khadija, kaman kishin da ne da na Khadija. Ban taɓa yin kishi da wata kamar yadda na yi kishi da na Khadija ba. Kuma abin mamaki, ba su taɓa zaman aure tare ba. Nana Khadija radiyallahu anha ta rasu da aƙalla shekara 3 gabanin ya auri Nana Aisha radiyallahu anha. Kaga ake nan a ƙa'ida babu wani ma dalilin kishi, babu wani buƙata, saboda ba a ma zauna tare ba. Kuma mace ko mijinki rabuwa da ita, ai matsalar da sauƙi, bare a ce ma ta rasu ta koma zuwa ga Allah ne. Sai ta ce amma duk da haka na samu jarraba wanda ba ni jin wata a zuciya ta kamar ta. Bai dalili? Don har ta koma zuwa ga Allah, fiyayyen halitta bai manta da ita ba. Sai muna zaune, maimakon hankalin sai duka ya da kai na, sai wata jera tuno ta yana ambaton sunanta. Shi yasa wannan yasa wani lokaci takan tsokani Nana Fatima radiyallahu anha. Sai suna magana da Nana Aisha da Nana Fatima, sai da cewa Nana Fatima radiyallahu anha, amma kin san fa fiyayyen halitta ni ya aure ni ina budurwa ne, mahaifiyarki Allah ya ji kanta a bazawara ya aure ta. Sai ta dan faɗi magana haka, abin ashe yana sosa zuciyar Nana Fatima radiyallahu anha. Sai ta ce kin san ni budurwa ya aura, amma ke kuma ya sa aure ta, ta taɓa yin aure, ba shine mijin farko ba. Ran nan sai ta gaya fiyayyen halitta ita na Fatima, sai ya ce to bari in baki amsa, idan ta ƙara gaya miki sai ke ce haka ne, amma ita mahaifiyarki ta taɓa aure tana bazawara ta samu saurayi ta aure, ita kuma tana budurwa ta samu bazawari ta aure ita kuma. So wata ran maganar ta taso, sai Nana Fatima radiyallahu anha ta gaya wa Nana Aisha radiyallahu anha, ka tana sai ta ce wannan ba tunaninki ba ne, gaya miki aka yi, wannan ba tunaninki ba ne, dole an dan baki satan ansa ne a ciki. Don ka san wata magana in ka ji ka san tafi ƙarfin critical thinking din wani. Amin amin. To su mata zama da sun aka yi dole sai an yi haƙuri. Wannan na ɗan ba da kissar ne dan a yanzu duk wanda Allah ya jarrabe shi da polygamy, yake da ɗaya yake so ya yi biyu, ko yake da biyu zai uku, ko yake da uku zai huɗu, sai ya zama mai haƙuri. Iya daga cikin yadda ake gane jarintar mutum da haƙurinsa shine ya daure duk jaraba da ke ci, ya kuma ƙaro auren ya zauna ba tare da an kori wata ba.
Don mata idan ishin aure ta so, wasu yadda ka san masu ishin aljanu haka suke zama. Wata in ka bata komai ya gyaru, bayan awa ɗaya in ka da in ta rikice sai ka ɗauka kamar ba ita bace ɗazu. To kuma duk yadda ta yi, kar ka yi bakar magana, kar ka yi zagi, kar ka yi duka, kar ka dage ka yi haƙuri. In ta yi ka ce ki haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri. Duk abin da Allah ya halattar ai ba ya halattar don ya tozarta ki ba ne. Allah yana ƙaunar ki da son ki fiye da yadda mijinki ke son ki da yadda iyaye ke son ki. Allah yana jinƙan ki fiye da kowa a duniya. So Allah ba zai halartar da abin da zai cutar da ke ba. To da magana mai daɗi, duk yadda kai ba zai magance matsalar duka ba, amma zai riƙa ɗan yayyafa ruwa kaɗan kaɗan a kai da za ta riƙa ɗan samun ɗan zuciya tana ɗan kwanciya. Inda sake haurowa sai ka ƙara haƙuri. Amma kai da kace za ka biye, to ba abun kirki, ba abun kirki. In ta kace wai duk me ta faɗa kai ma za ka faɗa, to al'amari sai ya lalace. To ba kuma na ce mun ku je gida ku yi kaza, ku ce za ku ƙara kaza fa, ku ce ni na faɗa, ni ba ruwa na, ban mu wannan maganar da ku ba. Yawwa, yawwa, kar ku je ku saka mai birrul walidaini a rikicin da bai shafe shi ba. Amin. Ka san mace ta zauna ta ce maka ashe ustazin nan munafuki ne, ka san me take nufi? Duk alaƙar ka in ka ji mace, ita definition din munafuki a wurin mace shine wanda ya taimaka a harkan ƙara aure, ko ya yi rakiya, ko ya zaɓo budurwar, ko malaminta ne na islamiyya ya ce a zo a nema, ko shi ya ɗaura auren. Sai ta zauna tana kallon bidiyon ɗaura aure, wai nutsuwan da tana kallon munafukai ne a wurin duka. To sai ka yi haƙuri. Na san baiwar Allah da baban ta je ɗaura auren ƙara auren ta daina magana da shi, shi mahaifin kansa tukunna. To kaga abin da dai ba a bar abba bakan a ciki da ake dole kai haƙuri a cikinsa. Haka kawai za ta kalle ka sai ta dankara maka magana, wallahi sai ka haɗiye ka yi haƙuri. Allah ya ji kan ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu da suka rasu kamar sama da shekara, kamar shekara 30 da suka wuce. Wata ran ya zauna shi kadai a falo sai yana kuka. Sai ɗaya daga cikin manyan manyan malamai zai same shi ya ce, malam, me yasa kake kuka ne? Ya ta dannansa. A the end da ya juya sai ya ce masa, wallahi malam, mace ta ce munafuki, yadda nake da a ce wai ni munafuki. Ya ce haba akar makalla, akan wannan sai ka ci kuka, mace kuma, mace kuma akan mace sai ka yi. Shi ne dan daddanne shi. Ya ce to ai mace kan wannan waye tsira ne a wurinta. So duk yadda kake ga wai kake kwatanta adalci da gaskiya da kaza a wurin mace, in ta ga dama ta zo za ta maka ɗiban karan mahaukaciya ne. To sai ka yi haƙuri. Shi yasa daman sunna ta gantar da mu za ka zauna da su ku ji daɗi da juna, amma sai da haƙuri. Amma in ka ce za ka zama kamar soja, military training, to za a yi barna. Sai ta ce ba wadda nake kishinta kamar na Khadija li kasrati zikrihi iyaha, saboda yadda fiyayyen halitta yake yawan ambatonta. Kusan saɗi saɗa sai ce Khadija, saɗi saɗa sai ce Khadija, saɗi kaɗi kaɗa sai ce Khadija. Wa ma ra'aitu qattun, tace ban taba ganin ta ba ne tun da nake, ba su taba gamuwa ba. Kuma ta rasu gabanin ya aure ta, amma abin yana damun da saboda ambatonta da yake yi. So duk ɗan alkawari haka yake. In ka zauna da mace aka yi zaman amana, ko ta taimake ka, ko kuma ta zauna da kai baka da komai, sai daga baya Allah ya baka, ita kuma ta rasu, ya zama in akwai ni'imar da Allah ya maka bata ji daɗin da kamar yadda wasu suka ji ba, to kar ka manta da ita, ka yawaita ambatonta, ka yawaita yi mata addu'a. Duk inda aka yi komiya ka ci mai daɗin ka juya sai ka ce, Allah ya ji kan Manira. Sai ka faɗa haka. Wallahi ta taɓa min irin miyan nan, sai ka faɗi haka. Sai ka faɗa. Ita kuma in ta ɗan sai ka ce yi haƙuri da Allah, kawai dai ina koyi da sunna ne yadda fiyayyen halitta yake yi. Ki kwantar da hankalinki, ai ba zai ta dawo mu sake aure ba, ai ba zai yi ba, mutumin da ya koma ga Allah kuma ai ba wani damuwa. Amma kada ko dan rabe ɓaci kuma ka manta wanda ta rasu. Wata ran ma sai ka dashi ka ce zan tafi in yi umra ne, na yi wa Manira umra ne, zan je in roƙa mata Allah. Mafhum?
Tayyib, fiyayyen halitta ya amfana da Nana Khadija da yawa. Na farko, ita da kanta ta ce a nemo mata mutum mai amana da gaskiya tun ba a bashi annabta da manzanci ba. Da aka zaga aka zago, sai aka samu mata, aka ce ga wani nan, in dai amana da riƙon amana da gaskiya ne, to ba kuma inda za a je neman wani wanda ya fi shi. Saboda shi fiyayyen halitta tun a jahiliya sunansa Al'amin. Shi tun a jahiliya bai taba cin amana ba, ba a musulunci ba, a jahiliya ma bai taba cin amana ba tun da yake a rayuwarsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bai taba cin amana ba. So da haka sai aka kawo mata shi. Bayan an kawo, sai suka fara kasuwanci, tana tura shi da kayan kasuwanci Sham, Siriya kenan a yanzu. Sai yana tafiya da wani bawan da sunansa Maisara. In suna tafiya, sai Maisaran iya ta ga abubuwan al'ajabi da shi kala-kala da fiyayyen halitta. Yau ya ga kaza, ya ce muna tafiya rana ta yi tsanani a sama, sai in ga wasu halittu sun zo sun tara sama sun masa inuwa, sai mu ta jin sanyi, saboda saharar Larabawa na akwai tsananin zafi. Ko a yanzu lokaci zafin sai haura 50 degrees Celsius. Yanzu ka je irin zafin Sakkwato kawai, ko na Niger ko na Maiduguri, ana zafi, ka tsaya akan kwalta takalmi ba ka iya yi, sai dai kai ta taka kamar wani wanda yake march, kamar wani soja, ba za ka yi tsaya ba. To na wurin ya fi wannan bala'in. Amma sai mai sarki sai ga wani halittu sun zo guda biyu sun tara sama, ashe mala'iku ne. Duk inda muka je ana da damuwa, sai wani abu sai ba mu mamaki, tun ba a turo shi a matsayin annabi ba. Bahaushe ya ce wai Juma'a mai albarka tun daga Laraba, tun daga Asabar ake hangota. Tun daga Asabar in ka leka, insha Allah za ka hangota. To me ke faruwa a daidai lokacin? Sai iya ta ga abin mamaki, sai zo riƙa gaya mata. At the end, ita na Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha, sai ta ga tana son sa da aure. Kuma da ya fara kasuwancin, sai kasuwancin ya haɓaka. Zuwansa na farko, ribar da ya ci ba ta taɓa cin riba kamar wannan ba a kasuwanci tun da take. Yar kasuwa ce, amma ba ta yi da kanta, sai ta samu mutane masu amana ta ba su mata, sai kawo mata ribar da ba a taɓa cin irinta ba. To kaga duk ɗan kasuwa da ya baka kuɗi ka kawo riba, kuma ana yi da riban ne, to ai ka san za ku shirya. Sai ta gaya wa ƙawarta Nafisa cewa, me shawarinki? Ni fa ina son mutumin nan da yake mun kasuwanci, ina ƙaunarsa, gashi da gaskiya, gashi da amana, gashi da sanin mutunci, kuma kasuwancin ya iya, duk abin da aka bashi kawai riba ake ci. Ta goyi bayanta, ita ma ta shigo cikin maganar. Addien a cikin magana mafi inganci, mahaifinta iya shi ya ɗaura auren, ita ce iyalinsa ta farko, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So da ka fara da awarsa da dukiyarta aka fara, da kudinta ake aiki a riƙa sponsoring da'awa, wa'azi da ake yi. To ta za a yi manta da ita? Ai ka gan an manta da ita, ai ba a kyautata ba. To fiyayyen halitta kuma duk abin da yake na rashin kyautata baya aikata shi. Shi komai na kamala yake 100%, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Komai da kasai na kamala ne. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza zabaha shat, idan manzon Allah ya yanka akuya, ya kulu, ya ce: "Ursilu biha ila asdiqai Khadija." In ya yanka akuya, yana son akuya, musamman cinyan kafan gaban nan yana son ta, ya ɗauki wanda zai ci, sauran sai ya ci da Allah kawayen na Khadija nan duk aji a raba musu. Ta da su ko yanka aka yi a gidan sai ya kyautata musu. So da Allah, idan an yi wa iyali wannan, yayi kuma ga mahaifiya ko mahaifi, yayi ga kawayensu da abokanansu? In dai iyali ana wannan karamci, yayi kuma ga mahaifa? Mafhum? Tayyib. Don haka ga mahaifa ya dace mu ma ninka ne ninkin baninki. Ta ce: "Fa'aqdabtuhu yawman", sai na yi fushi da shi wata rana. Fakultu, na ce: "Khadija kuma a kai wa kawayenta?" Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ce: "Qad rizqtu hubbaha", yace saboda an azurta ni da ƙaunarta, ni an sa mun ƙaunarta a zuciyata, an jarrabe ni da ƙaunar Nana Khadija radiyallahu anha. Sai ya gaya mata. Kaga kuma adalcin Nana Aisha radiyallahu anha, inda wata ce sai ta ɓoye labarin, amma ita kuma sai ta faɗa ga abin da ma na faɗa. Kaga ba ta faɗa don munafurci ba, ta faɗa fahimtar ta abin da ya dace a mata kenan, kuma gaskiyar da ya gaya mata haka ta ruwaito, ba ta canja ba.
Wa fi lafzin, a wani lafazi, wa in kana la yuzbahu shat thumma wa in kana la yadhbahu shat thumma yahdiha ila khala'iliha. Wani lokaci zai yanka akuya kawai sai nemi ƙawayenta wanda suke badaɗinta sai ya rarraba musu na Nana Khadija wa radiyallahu anha. Wannan hadisin iya Bukhari da Muslim, ya zo a Bukhari hadisi na 5668, 658, na'am. Na 10, as-sadaqa anhuma, yin sadaka wa mahaifa. Li hadithi Sa'ad bin Ubada radiyallahu an, saboda hadithin Sa'ad bin Ubada, Allah ya kara masa yadda. Idan mahaifa sun rasu, na daga cikin ayyuka na alkhairi mu yawaita yi musu yin sadaka. Duk inda ake gina masallaci irin nan, in ka je ka dan saka jarinka, kana da hali, ga gudumawarka, ka ba da naira miliyan 1, sai ka ce to mahaifiya ka sa mata miliyan 1, mahaifi ka sa miliyan 1. Idan iya abin da Allah ya baka naira 1,000 ɗaya ne a wani masallaci da ake a ƙauyenku, sai ka ce ga 1,000 naka, ga 1,000 na babarka, ga 1,000 na babanka. Duk aikin alkhairin da kai, ko a hula ake zagawa fi sabilillah, ka tabbatar idan kai kana sa iyayenka a cikin sadaka a cikin hula da in 1,000 ne, sai ka ce ya Allah ga maunan mu uku, da ni da abba da umma, sai ka saka ka wuce. Haka ake yi. Idan ka musu, bayan ka ba za su manta da kai ba. Amin. Wallahi idan kai, bayan ka ba za su manta da kai ba. Sunna ce ta Allah, aljaza'u min jinsil amal. Yadda kai wa iyayenka, mafiya yawan lokaci haka kai ma yanka za su maka. Mafhum? Tayyib. Wannan saboda hadithin Sa'ad bin Ubada radiyallahu anhu, anna ummuhu tuwfiyat, lalle mamarsa ta rasu. Yace inna ummi tuwfiyat, lalle babata ta rasu, inji Sa'ad bin Ubada. Inna ummuhu tuwfiyat, lalle mamarsa ta rasu. Faƙala, sai ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, inna ummi tuwfiyat, lalle mamata ta rasu, wa ana ghaibun anha, amma ni ba na tare da ita. Time da ta rasu ba ma tare. A yanfa'uha shay'un in tasaddaqtu bihi anha? Shin idan na mata sadaka da wani abu, za ta iya amfanuwa da wannan sadaka da na mata? Kala na'am. Sai manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce za ta iya amfanuwa. Faƙala, sai ce inni ushiduka, ni ina shaida maka, anna ha'iti al-mikhrab, lalle lambuna ɗin nan da aka sanya masa suna da mikhrab, sadaqatun alaiha, na ba da lambun dukkaninsa sadaka fi sabilillahi wa mahaifiyata da ta rasu. Lambu ne yake da shi mai kyau, mai daraja, amma sai ce ya ba da shi gaba ɗaya. A wajen Balaraben da, in mutum ya ba da lambu, kamar ce yana da kamfani ne ya bayar da shi. Lambunsa shine kamfaninsa. Kamar ɗaya ne mutum yana da kamfani da ake ji da shi a duniya, sai ce ya ba da kamfanin nan fi sabilillahi. Don wa? Ya bayar wa mahaifiyarsa. Nagarta wa mahaifiya, nagarta wa mahaifi iya cikin mafi girman ayyuka na alkhairi da ake saduwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da su. Idan muka dage muna yin su, Allah subhanahu wa ta'ala zai yarda da mu. Yana da matuƙar muhimmanci mu dage duk wani aiki na nagarta da Allah yake so, to mu yi wa iyaye shi. Ai a duk duniya ba abun koyi irin annabawa da manzanni. Ƙur'ani ya nuna mana yadda annabawa suke da nagarta wa iyaye. Wa zai iya bani misali? Wa barran biwalidaihi walam yakun jabbaran asiya. Wannan akan wa kenan? Zai zama Annabi Yahaya. Ku dawo baya mana. Ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana Taqiyya wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Zai zama wata sura, Suratu Maryam, aya ta nawa? Aya ta 12 da 13 da ta 14. Muhallu shahid, kaga Allah ya ce ya kai Yahaya, khudil kitaba bi quwwa, ka karɓi littafin nan na annabta da ƙarfi. Allah ya ce wa atainahu al-hukma sabiyya, mun bashi hukunci yana yaro. Malaman tafsiri da yawa suka ce shine an bashi annabta. Wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyya. Duka wannan yabo Allah ta'ala yake a wurinsa. Mutum ne mai nagarta daga gare mu, mutum ne mai tsarki, ya tsarkaka daga shirka da kuma dauda, kuma mutum ne mai takawa. Sai ce wa barran bi walidaihi, ya kasance mutum ne mai biyayya ga mahaifiyarsa da mahaifinsa. Walam yakun jabbaran asiya, bai kasance jabbari, mutum mai girman kai ba, kuma bai zama mutum mai zunubi ba. Ka duba annabi Allah yake yaba, sai ya ce yana da biyayya wa mamarsa da babansa. The same haka Annabi Isa, inni abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntum wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Sai ce me? Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Nan shaqiyya, can asiya. Wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma yub'athu wa yawma ub'athu hayya. Wannan zai zama aya na nawa? 30, 31, 32, 33, haka ko? To kaga Allah ta'ala ya ce, shi da kansa ya ce ni bawan Allah ne, ya bani littafi, ya sanya ni a matsayin mai annabi, ya sanya ni mai albarka duk inda nake. To wannan haka ake son rayuwar musulmi ta zama, duk inda kake ka zama mai albarka, ko ina kake. Shi yasa manzo Allah yakan kwatanta mumini da me? Da bishiyar dibino. Ko ina kake ka zama mai albarka, ko ina ka je. Albarkar ka shine alkhairin da ka fahimta na musulunci, duk inda ka je ka watsa. Ladubban musulunci a koye su a cikin aikinka. Duk inda ka samu daman karantar da addini, zauna ka karantar da shi. Mafhum? Tayyib. So da haka wannan su ne nagarta da ake buƙata mu siffata da shi, shine waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Duk inda kake ka zama mai albarka, ko ina kake ka zama mai albarka. Kuma yi min wasiya da sallah da zakka matuƙar ina raye. Kuma wa barran bi walidati, ya ce na kasance mai nagarta, ai kuntu barran, na kasance mai nagarta wa babata, saboda Allah ya halicce shi ba mahaifi, saboda Allah yana iya halittar komai ya ga dama. Ya ce kuma bai sanya ni na zama mutum mai girman kai kuma ɗan wuta ba. Mafhum? Tayyib. So da haka annabawa da kansu sukan kyautata zuwa ga mahaifansu matuƙa da gaske. Duk abin da suka yi na alkhairi sukan yi zuwa ga mahaifa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon yin irin waɗannan ayyuka din. Malam ya ce fa birrul walidain yakunu fi hayatihima wa ba'da mautihima. Kyautata wa iyaye yakan faru a rayuwarsu ne da bayan rasuwarsu. Faman fatahul ihsanu ila walidayhi fi hayatihima qad ja'ala Allahu lahu dhalika ba'da mautihima. Dukkan wani mutum da kyautata wa mahaifa ya kubuce masa lokacin da suke raye, to bayan rayuwarsu kuma sai yi ƙoƙarin yi. Ko da bai kai suna rayen ba, Bahaushe ya ce wai a rashin uwa akan yi uwar ɗaki. Duk yadda aka yi, ko ba a samu wancan ɗin ba, to za a samu wani abu. Mafhum? Tayyib. So da aka duk yadda aka yi sai ya tsaya ya tabbatar da cewa ya kyautata hatta a bayan rasuwarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hadithi da ya zo a cikin Silsilatul Ahadithi Sahiha na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, hadithi na 913, da yake cewa ra'aituni, na ga kaina, fil manam, ina cikin mafarki. Fasami'tu qari'an, Yaqra'ul Qur'an fil janna. Sai na ga wannan karanta Qur'ani a cikin aljanna. Kawai sai ina jin tilawa ta Qur'ani tana ta tashi a cikin aljanna. Ai maganar babba ce. Sai na Aisha radiyallahu anha ta ce masa, waye ne? Sai ya ce, Haritha bin Nu'man ne na gani a cikin aljanna. Wani sahabi da sunansa Harithatu bin Nu'man. Ya ce, Harithatu bin Nu'man na gani a cikin Qur'ani, iya ta tilawa, yana ta rera karatun Qur'ani a cikin aljanna. A cikin aljanna ya gan shi a mafarki. Ta ce, me ya faru haka? Sai ya ce, kazalikal bir, saboda nagartarsa wa mahaifa. Kana barran liwalidatihi, mutum ne mai tsananin biyayya da kyautatawa ga babarsa. Akan wannan na gan shi a mafarki a cikin aljanna yana kira'ar Qur'ani. Ai duk wanda kaga ya baje a Qur'ani yana tilawa, ai ka san ba ya shigo ya leka ya fita ba ne. Tun da zama aran ma a Qur'ani a cikin aljanna, ai ka san babbar magana ne. Ba a face an gashi na zai ba, a cikin aljanna yana tilawan Qur'ani, yana rera kira'a mai daɗi. Aisha ta ce, waye wannan? Ya ce, Haritha bin Nu'man. Me ya faru haka? Ya ce, yana da tsananin biyayya wa babarsa, ya damu da babarsa matuƙa da gaske. Dalilin damuwa da babarsa, Allah ta'ala ya ba shi wannan daraja ɗin da yake ta zuga tilawa a cikin aljanna. Mafhum? Tayyib. Rannan na ba mu kissa na wani matashi Muhammad a Saudi Arabia, wanda na ba da kisar iya cin Ahkamu Birrul Walidain na Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid rahmatullahi alai. Shekararsa 10, tun yana 10 years mahaifiyarsa ke da matsala na tabuwan hankali. Shi yake jinyanta, shi yake mata wanka, shi yake mata wanki, shi yake mata komai da komai. A haka ta haife shi. Shekararsa 1 babansa ya sallame ta, uwar ta riƙe shi. Da yawa ya kai 10 years sai yake hidima da ita. Likita ce asibiti ke ce, ina zaune asibiti sai na ga yaro ya shigo da mace, iya riƙe da ita, ta ƙwace sai ya riƙe ta yana ta dariya, ta buɗe baki sai tofa masa kaki a fiskarsa, sai ya sa rigar sai ya goge, sai ya murmushi, sai ya rungume ta ya riƙe ta. Ya shigo da ita gaban likita. Likita ta ce masa, a lokacin da suka shiga shekararsa ya kai 32 ko da uku, amma tun shekara 10 yake wannan, kenan kusan shekara 22 yana hidima da mahaifiyarsa, baya komai sai kula da ita. Likita take cewa, wace ce wannan? Ta ce, ya ce mata, mama ta ce. Uwar ta kalle ta ce, ƙarya kake, ƙarya kake, ni ba uwarka ba ne. Ya fashe da dariya. Likita ta ce, ba mamarka ba ne? Ce mama ta ce. Ta ƙarya kake. Ya fashe da dariya. Ta ce, uwa ba ta san ɗanta ba kuma kake ta hidimar nan? Ya ce, idan ita ba ta san ita ba ba ta ba ce, ai Allah ya sani, Allah ya sani, Allah ya san babata ce. Ta juya ta ce masa, ban dankali. Ya ɗauko dankali ya miƙa mata ta ci. Ya yi magana ta zage shi, ya yi dariya. In yi mata murmushi ta tofa masa yawu ya goge, ya yi murmushi, bai yi zuciya ba. Ta juya ta ce masa, yaushe za mu tafi Makka da kai? Ya ce, baba na ce miki ran Alhamis insha Allah zan kai ki. Likita ke cewa, me za ta yi? Za ta ziyarci ɗakin Ka'aba, za ta yi umura. Likitan ta ce, to ai tun da ba ta da lafiya Allah bai ɗora mata ba. Ya ce, ko Allah bai ɗora ba, tun tana so zan mata abin da take buƙata. Abin da take buƙata zai mata. Kisarsa a zamanin nan ta faru sai ta zama darasi mai girma. Malamai suna dawwana tan ana maganan hakikanin nagarta wa iyaye. Yaro ɗan shekara 10 yake hidima wa mahaifiya, bai samu tafiya makaranta ba, bai samu tafiya koyon sana'a ba, bai da aiki a duniya sai kula da mahaifiyarsa. Irin daraja da Uwaisul Qarni ya samu kenan, sayyidu tabi'in radiyallahu an wa rahimahullah.
Fiyayyen halitta ya rayu zamani ɗaya da shi, ya so ya gan shi, bai gamu da shi ba. Yana zaune a can Yaman yana hidima wa babarsa. Zamani ɗaya da manzon Allah sallallahu bai samu zuwa ya sallah bayan manzon Allah ba, bai samu zuwa suka yi azumi tare ba, bai samu ikon raka shi gwagwarmaya ba, bai fita da shi da awa ba, bai samu iko ya zai gan shi ba. Don me? Don hidima wa babarsa. Amma manzon Allah kafin ya bar duniya ya ce wa sahabbai irin Umar bin Al-Khattab radiyallahu an, ya'ti alaikum Uwais bin al-Qarni, Uwais zai zo, in ka gamu da shi ka roƙe shi ya roƙa maka Allah ya gafarta maka. Sahabi ake cewa ya roƙi tabi'i addu'a. Sahabban da suka yi gwagwarmaya da fiyayyen halitta, suka je Badar, suka je Uhudu, suka je Tabuka, aka yi da su. Amma wanda bai samu zuwa ba, da shi aka yana kula da babarsa, ya samu daraja da ake cewa su roƙe shi alfarmar addu'a. Don haka duk wanda bai samu ikon kyautatawa mahaifa a raye ba, hatta bayan rasu yassu yana da ikon ya kyautata musu, ya ci gaba da yin ayyuka na alkhairi da yawa, ya kuma roƙi Allah ya yafe masa a ɓangaren da ya gajiya bai kyautata musu a rayen ba. Sawa'un kana zalika bi sadaka alaihima, wannan zai iya zama kamar da yin sadaka ga mahaifiya da mahaifi, awil istighfar, ko roƙa musu gafara Allah, awil du'a, ko yi musu addu'a na Allah ya kai su ga aljanna, wa qada'id diyun, ko kuma biya musu basussukan da ake bin su, wan nuzur, da kuma bakance da ke kansu na rantsuwa ko na azumi, wal kaffara, da dukkan kafara da ke kansu, ko na azumi ko na ciyarwa ko na tufatarwa, au infadhi ahadihima min ba'dihima, ko kuma abun da ya dace na wajen wanzar da wasiyoyin da suka yi a lokacin da suke raye, aw silatir rahim allati la tuwassal illa bihima, ko kuma sadar da zumuncin da ba a sadarwa sai da su, aw silati ahli wuddihima, ko kuma sadar da zumunci zuwa ga aminansu ko waɗanda suke ƙaunan juna da su, aw gairi zalika min anwa'il bir, ko ma koma bayan wannan na dukkan nau'uka na alkhairi, dukkan nau'uka na alkhairi, wal ihsan ilaihima, da kuma kyautatawa zuwa gare su. Akwai Iyas bin Mu'awiya rahmatullahi alai. Kissar ta zo cikin Birrul Walidain, qimatun Islamiyya azima. Iyas bin Mu'awiya yana da mahaifi da mahaifiya. Mahaifiyar ta rasu, sai yake kuka. Me ya faru? Ya ce kana li baban maftuhatan fa ughliqa wahidun minhuma. Ina da ƙofofi biyu ne zuwa ga aljanna, uwa da uba. Yanzu babata ta rasu, sai ina jin kamar an kulle mun ƙofa ɗaya ta aljanna, saura ɗaya. Duk yadda aka yi, koyaya aka kyautata ba sa nan, bai kai suna nan ba. Amma kuma kuskure ne a ki kyautatawa ba sa nan ɗin don bai kai wancan ba. Wajibi ne a ci gaba da yi. Su iyaye ganin su kaɗai da farin cikin da suke sa mutum ya ishe shi farin ciki a rayuwarsa. Kawai ka gansu. In kana da mahaifiya, takan maka addu'a da ba ta yi wa kanta, takan maka addu'a, addu'ar da ba ta da lokacin kanta takan maka. Mahaifiyarka mai iya yiwa ne tana son ka fiye da yadda take son kanta. Yadda take son ka yafi yadda take son kanta. Mahaifiyarka son da take maka is unconditional. Ita ƙauna na uwa is unconditional, babu sharaɗi. Wani zai so ka in kai daidai, ya ƙi ka in ba kai daidai ba. Wani zai so ka kana da nagarta, in ka zama shaidani yadda kai. Ita uwa ko me ka zama a duniya tana son kayanta. Ita ƙaunata bayi da wani condition, a kowane hali tana son abin da ta haifa. Allah ta'ala ya ji kan magabatanmu, Allah ya kai haske zuwa ga kabarinsu. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Tsira da aminci su tabbata akan Annabi Muhammad da albarka, wa ala alihi, da iyalansa, wa ashabihi, da sahabbansa, ajma'ina, gaba ɗayansu.
Mawallafin wannan littafi, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya kai haske zuwa ga kabarinsa, Allah ya ji kan mahaifanmu, ya gafarta musu, ya kai haske zuwa ga kabarinsu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وإخواننا ولكل من سبقنا بالإيمان. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وإخواننا ولكل من سبقنا بالإيمان. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا. اللهم ارحم أمهاتنا وآباءنا وإخواننا. اللهم اجعل قبورهم روضة، اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة.
آمين. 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 آمين.
الأحد الصمد الذي لم يلد. اللهم ارحمنا، اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.